Da alama dai yaƙin cacar baka da ake fafatawa tsakanin Hon. Abdulmumuni Jibrin Kofa da Hon. Alhassan Ado Doguwa ya sake ɗaukar sabon salo, inda Hon. Ƙofa ya sake mayar masa da zazzafan martani. Hon. Ƙofa dai ya tsaya kai da fata sai Doguwa ya nemi afuwa kan yadda yake yawan zagi da yin ƙage ga jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma madugun Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan ya daina zagin ya kuma girmama shi kamar yadda shi Ƙofa yake girmama shugabannin jam'iyyarsa. A cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba ta bakin hadiminsa kan yaɗa labarai Sani Ibrahim Paki, Hon. Ƙofa ya ce a bayyane take cewa Doguwa bai taɓa lashe halattaccen zaɓe ba a tarihin siyasarsa, sai dai ta hanyar maguɗi da tayar da tarzoma, lamarin da yake jefa mutanen mazaɓarsa cikin halin ƙunci, hawaye har ma da zargin zubar da jini. Ɗan majalisar ya ce kasancewar Doguwa a majalisar wakilai har sau bakwai a tsawon shekaru 32 da kuma yadda yake bugun ƙirjin dukkan muƙaman da ya riƙe a rayuwarsa a cikin majalisar suke, a daidai lokacin da yanzu haka akwai waɗanda ya kusan yin jikoki da su a majalisar, kamata ya yi a ce shi jam'iyyarsa ta sahalewa ya nemi shugabancin majalisar, kamar yadda ta yi wa wanda ya jagoranci majalisar da ta gabata. Amma duk da cewa Doguwa ne mutum na farko da ya bayyana buƙatarsa ta neman kujerar tun kimanin shekaru 2 kafin ƙarewar wa'adin wanda ke kai a lokacin, a wani yanayi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin majalisar, kowa ya san yadda jam'iyyar tasa ta nesanta kanta daga takarar tasa, saboda yadda zargin kisan 'yan mazaɓarsa a lokacin zaɓe ya dabaibaye shi, kuma a yanzu kowa yake jiran ya ga abin da ɓangaren shari'a zai yi a kan lamarin. Kazalika jam'iyyar tasa ba ta ga dacewarsa ya zama mai tsawatarwa ko shugaban masu rinjaye a shekarar 2023 ba, muƙamai biyu muhimmai da ya taɓa riƙewa a baya, wanda kuma Allah ne shaida ni na taka muhimmiyar rawa wajen kasancewarsa a kansu, inda na kyautata masa zaton zai canza hali, amma ina, ya gaza ba maraɗa kunya, inji Hon. Ƙofa. Ya ƙara da cewa a zahirin gaskiya duk da dai ya yaƙe mu a lokacin zaɓen kakakin majalisa a shekarar 2015 da shekarar 2019, waɗanda na kayar da shi a duka biyun ni kaɗai bisa umarnin Kwankwaso na tallata shi har aka zaɓe shi mai tsawatarwa na majalisa a shekarar 2015, sannan na sake yi masa haka a shekarar 2019 bayan na jagoranci zaɓen kakakin majalisa, inda muka ɗora shi shugaban masu rinjaye bisa umarnin gwamnan Kano na wancan lokacin. Mutane biyun daga bisani ya ci amanarsu kuma ya ci gaba da yaƙarsu ko sun sani ko ba su sani ba. Doguwa ne cikakken cima-zaune da ya je majalisa ba shi da komai a ƙafafunsa sanye da silifas, amma ya ci gaba da zama matsala ga siyasar Kano da ma ta ƙasa baki ɗaya, inda yake kawo rarrabuwar kai tsakanin shugabanni da jama'a kuma yake tunzura jama'a don biyan buƙatarsa. Muddin ana so a samu zaman lafiya a Kano, sai an yi maganin Doguwa, an gane shi da halinsa a matsayinsa na cikakken maci amana, mai fuska biyu, mai bambanci, marar tausayi kuma maƙaryaci, wanda cikin kusan dukkan maganganunsa 10, guda tara daga ciki ƙarairayi ne tsagwaronsu. Ina ƙalubalantar Doguwa da ya nuna mana waye shi a siyasa, banda kasancewarsa mai amfani da tayar da zaune tsaye, wanda tambarin siyasarsa shi ne raba kan jama'a da haddasa fitina. Muddin bai haɗa mutane rigima ko tayar da zaune tsaye ba, ba shi da wani amfani. Ba sai na faɗa ba, ko ina da muƙami ko ba ni da shi, ina da muhimmanci ga al'umma. Amma daidai da rana ɗaya idan Doguwa ya zauna ba shi da muƙami, sai ya shiga matsala, don haka ba abin mamaki ne ba idan ya bi kowace irin hanya, ciki har da zargin zubar da jinin mutane, domin buƙatarsa ta siyasa ta biya. Kowa ya san cewa ƙwarewata da gogewata ce ta sa a lokuta daban-daban aka ba ni shugabancin kwamitin kuɗi a majalisa, lokacin da shi kuma aka ba shi shugabancin kwamitin da bai kai nawa ba, wato na SDG. Sannan ina shugabancin kwamitin kasafin kuɗi a lokacin da na yi uwa na yi makarɓiya ya zama mai tsawatarwa, sannan na jagoranci kwamitocin sufuri da harkokin waje da kuma gidaje a majalisar. Ba zan iya ƙirga kwamitocin wucin gadi da na jagoranta ba, wanda yanzu shi kuma Doguwa yake hura hanci da wasu 'yan tsiraru da ya taɓa jagoranta, bayan tuni sa'o'in shi suka yi gaba suka bar shi a wuri ɗaya. Sau biyu ina jagorantar zaɓen shugabannin majalisar da suka yi nasara, kuma na jagoranci inuwar sabbin 'yan majalisa a shekarar 2011 da ƙungiyar Parliamentary Support Group a shekarar 2018. Na fi shi faɗa a ji a majalisar, kuma na sha taimaka masa ya samu matsayi a cikinta, Na ma kai matsayin a kira ni da ubangidansa a zauren majalisar. Wannan ita ce irin gudunmawar da ƙaramin yaron da ya shiga makaranta a shekarar 1992 zai iya ba tsoho irin Doguwa, inji Hon Ƙofa. Ya kuma ce Doguwa mutum ne da ya tasamma nutsewa a kogin tarihi, wanda yake neman suna ko ta wanne hali, bayan rashin ƙwarewarsa a kan shugaban kwamitin harkar mai ta bayyana a idon duniya, sannan an toshe duk wata hanya da yake bi ta ganin ido. Hon Ƙofa ya kuma gargaɗe shi da ya daina saka sunan shugaban ƙasa, kakakin majalisa da shugabannin jam'iyyarsa a cikin rigingimunsa, da kuma ƙoƙarin burge su ta hanyar yin faɗa da mutane da kitsa fitintunu da rarraba kan jama'a a Kano da kuma ma a ciki da wajen jam'iyyarsa. Har yanzu ba mu manta da surutun da ya yi a zauren majalisa a baya-bayan nan ba, ya zama wajibi ya fuskanci abubuwan da ke gabansa. Kamar yadda wani karin magana ke cewa, duk tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan doka. A wannan karon, kamar yadda na yi alƙawari, ruwan zai zane wannan tsuntsun, saboda na yi alƙawarin tona asirinsa. Ba sa buƙatar shi, ba za su taɓa so su yi mu'amala da mutumin da ake zargi da hannu dumu-dumu a zubar da jini a mazaɓarsa ba.